Isa Abdullahi Makwarari, shugaban gamayyar Muhammadawa a jihar Kano. Abin da ya kama kotu shine bin nassi da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala da nassin Alƙur'ani ina cewa la yuhibbullahu al-jara bisu'i min alqawli illa man zulim. Allah baya son kwarmato da ya kado a cikin komai sai dai a cikin an zalunci mutum. To akalla zaluncin da aka yi wa musulmi a wannan ƙasa a wannan lokaci zalunci ne wanda ba za a ci gaba da yadda da shi. A baya can kamar idda ɗan uwa Baba Impossible yake faɗa yanzu, wani ya an tuhumi wani da cewa ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka kai shi kotu, aka gabatar masa da hukunci. Yau koko a wannan zamani sai aka samu mutanen da suka yi rubutu ma ƙaru wallahi, suka ci zarafin Annabi ta kan cewa mahaifansa suna wuta. Sannan suka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a baki kuma suka rubuta. To sai muka ɗauko mutum biyu daga cikinsu. Wannan ƙungiya ce ta Wahabiyya Izala. In an tuna baya su ne suka yi ta yaƙado, suka yi ta rigima sai da aka zartarwa da Abdul hukunci. Ba mun zo mu kare Abdul Jabbar ba, a'a. Ko yau Abdul Jabbar yayi kuma wannan yayi, za mu tsaya mu ma a yi masa wannan hukuncin. To sai zamana sun malamai sun yi wannan, kuma gwamnati ta jihar, musamman ta jihar Kano, ta yi doka akan duk wanda ya ci zarafin Annabi a kai shi kotu a yi mai hukunci. Yanzu waɗanda muke ƙara a nan Kano akwai kasur guminsu a dakta ne ko Dakta Sani Umar Rijiyar Lemo, shi muka yi ƙara yau zama na uku ya ƙi zuwa kotu. Ƙara shi ne ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mahaifin Annabi yana wuta. Mun duba kuma Alƙur'ani babu wanda ya faɗi wannan, hadisi babu hadisin da ya faɗi wannan. Sannan Ibrahim Umar Jalo Jalingo shine shugaban kwamitin fatawa na Izala na ƙasa, shi ma mun sa shi a cikin wannan shari'a. Shi ma an aika masa da sammaci, shi yau na uku kenan an gama kan masa ya samu sammaci bai zo kotu ba. Sani Rijiyar Lemo a maimakon ya zo, in karatu ne abin da ya faɗa, in hadisi ne ya zo ya faɗa ya bayyana a kotu, amma yana ta guje-guje ya ƙi zuwa kotu. Ana ta technicality na irin na lauyoyi wanda ba a harkar Annabi, harkar musulunci ake ba. A kotun musulunci ba irin wannan je ka zo kotu ba ta da hurumi. Wai suna cewa kotun musulunci ba ta da hurumi. Yanzu idan kotun musulunci ba ta da hurumi akan aya Alkur'ani ko akan hadisi, to wace kotu ce take da shi?
Babu. Ƙarshe me buƙata?